An wayi gari da yawan mutane mazaje wala suna mutuwa da bakin cikin iyalinsu mata, ko kuma ita macen ta mutu mijinta yana jin haushinta, ta tafi lahira mijinta yana jin haushinta. Da haka waɗansu da yawa mazaje in matan sun mutu wallahi daɗi suke ji. Kamar yadda ana samun waɗansu mazan su ma wanda suke da halaye marasa kyawu, wanda da yawa idan ma sun rasu waɗansu matan suna ganin kamar sauƙi ne ma suka samu su. To duka dai mu ƙoƙari mu gyara don zamantakewar mu tafi tafiya da kyau. Galibi gidajen da aka fi samun matsala shine gidajen da ke da mace fiye da ɗaya. Bai yiwuwa a ce mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu a ce wai ba za a samu rikici a gidan ba, wannan ba zai yiwu ba. Dole ne za a samu ɗan saɓani ko ya ne, yau da gobe sai Allah. To amma abin da ake cewa shine kada wannan saɓanin ya ƙarfi ya ƙamari ta yadda har zai shafi zamantakewa ta mutane. Irin wannan zamantakewar tana jefa yara cikin fitina, cikin haɗari, tana jefa su mazajen cikin fitina, cikin haɗari. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu da mazajenmu ko yaya ne, mu kyautata musu, su ma su kyautata mana. Kuma kullum kada ke mace ki zama mai ramuwa, cewa ni mai gidana yana min kaza to ni ma bari in rama. Karki haka. Mu abin da aka koya mana a musulunci shine wanda ya munana maka, kai ka yi ƙoƙari ka kyautata mashi. Ta hanyar kyautata wannan ne za ka iya juya shi ya dawo ma yana kyautata maka. Ku gane wannan. Mijinki yana munana maki, da me za ki gyara shi? Da kyautatawa. Munanawa ki ce to ni ma tunda haka yake bari ni ma in dinga yin abu kaza, to ku duka za ku yi laifi kuma ba da za ku gyara. Amma idan ke kika ɗauki layin kyautatawa, shi yana munanawa ke kina kyautatawa, kuma ki yi domin Allah, ki dage ki ta yi, kar ki gajiya, wallahi a kwana a tashi sai ya gyara, in ji Allah. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Haka Allah ya ce in kana kyautatawa sai a waye gari wanda kake munana, wanda yake munana maka ya dawo ya zama wani masoyinka na gaske, saboda kai kullun kyautata mashi kake yi. To mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan matakin na kyautatawa a lokacin da mu ake munana mana. In kawai ana kyautata mana, to a lokacin ne ma ya fi cancanta a ce mu ma muna kyautatawa. Sai ya zamanto ana kyautata mana, mu ma muna.